Alhaji wa Wallahi kana ba ni dariya ne.
Me na dariya? Me na yi?
A zoo?
Zoo, mu je zoo.
Yi mana, ku je ku gan gorilla ba.
Baka ce za ka kai mu Ghana ko Dubai ba, wani wai gorilla za mu je mu gani. Wani
A duka gan biri?
A'a, gorilla ne fa nace. Dan akwai wani abu fa, waye wanke mun wando na jiya? Akwai kuɗi a ciki.
Ah, to ita kenan.
A'a, ke ka wanke.
Ni?
A yaushe? Allah.
5000 ɗina yana cikin aljihu na.
Nawa?
5000.
5,000?
Wallahi Allah.
No, to sannu.
Waye kwashe mun kuɗi?
Alhaji.
Saya, dakata. Dama akwai wani magana da nake so in maka.
To ba ki son yi ki maganan kuɗin nan ko?
Ah, abu ne ya tuna da ni kenan fa.
Ita ka ɗauka kenan.
To ina ji, ina ji.
Gaskiya Alhaji. Kai ma ka san ban saba ba. Kuma a gidan babana bana wani aiki. Ana mun wanke-wanke ne.
Sai bacci.
Sai bacci kuma in ci abinci. Ba wai yanzu da na yi aure ba, in fara wanki, in fara shara, gaskiya aikin ya yi mu yawa. Muna buƙata mai aiki. Gaskiya.
Mai taimako ko?
Mai taimako muna buƙata gaskiya nan gida, na gaji, na gaji.
Alhaji, gaskiya zan faɗa. Ka san ayyuka a gidan nan sun yi yawa. Mu ne za mu yi wanki, mu ne za mu yi wanke-wanke, duk aiki, ga yara kuma. Muna bukatan taimako a gidan nan. Ni, eh.
Na ji ku.
To.
Duk abin da kuka faɗi ko na fahimta. Ni ma ban so kuna shan wahala. Kullum za ku dafa min abinci. Ga kaya nan za ku wanke. Kuma za ku yi share-share, za ku wanke su kwanon nan. Ni ma ban son wahala. To ni ma na tuttubawa a samu ko wata ƙaramin yarinya da za ta dinga taimako ko?
Yarinya?
Yarinya?
A'a, ni gaskiya, ni na gani kaman ko mu samu wani ɗan ko almajiri ko iya.
Yauwa, haka ne.
Iya kike, no, ni na fi son almajiri.
Eh, ba dai na mace ba.
Ba na mace ba, ba za a kawo mace a gidan nan ba.
Ba na mace ba. Ka kawo na mace.
Mace na me? Kana so ka kara aure kenan? Lallai.
A kawo namiji.
Ba zai yiwu ba.
Ku tsaya, ku tsaya ku ji mana, haba. Ku tsaya ku ji. In na kawo na mace a gida, za ta dinga dafa mai abinci ko? Ko in ba ku nan, ko in kun tafiya ma.
A'a, mun za mu dafa abinci. Ba ita da ta dafa.
Ina jin ka, ina sauraron.
A'a, ina?
Saurara ki ji. Haba.
Za ta ringa.
Za ta dafa mu abinci. In ba ku nan za ta iya ta shiga ɗaki ɗin nan ta gyara mun gado.
Asiri ya tonu.
Mene?
Asiri ya tonu, dama abun da kana son ka yi kenan.
Lallai kam.
Dan ta gyara mun gado ta yi mun abinci.
A'a, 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 a'a. Ta gyara maka gado.
Ai, shi yasa ya ce na mace. Shi yasa ya ce na mace.
Ba zan yarda ba.
Namiji za mu kawo.
A'a, ni ma ban son namiji a gidan nan.
Namiji Mai jiki yana da ƙarfi haka, yana aiki sosai.
Wannan ba zai yiwu ba. Namiji mai jikin da yana da ƙarfi.
Nan gidan.
Yana da ƙarfi, yana da Da zai mana Ya wanke mota, ya yi komai a gidan na wannan.
A'a. Ya wanke mota, ya wanke wannan.
In ta zo ko, za ta dinga ya dafa abinci, gyaran gado na dinga yi.
Eh? Gado ba zai yi ba.
Ina.
Wai, wai, wai.
Mun za mu dafa maka abinci.
Aka ce ina ruwan biri da gada.
Yi na ruwan kurma da rediyo.
A'a.
Gaskiya ba za a yi ba.
Wannan ba zai yiwu ba.
A kawo namiji mai jiki haka yana aiki sosai.
Ba zan iya ba.
Daga ganin shi ake wai yana da
Dai jiki
haka.
aiki, yana da ƙarfin jiki. Ba wai a kawo na mace ba ne.
Me zai yi da ƙarfi ne?
Za ka kawo
Mai ƙarfi muke so.
Dagan ki zai dinga kulun kulun da kome ne?
A'a. Da
Ya dinga wanke mota mana.
Zai goye ku ne?
A'a, kamar ya?
Goyen mu ne.
Na ce zai goye ku ne?
Eh, zai samu ƙarfin aiki ne, ba wani goyo ba ne.
Ciki.
Aha.
Me na ƙarfi a ciki?
Alhaji Boss, ba mu so na mace.
A'a.
Namiji muke so.
Namiji, almajiri mai kaifi.
Ba sai ka je ku kwashe su ba?
A ina?
Namiji muke so. Mu ba ma
Ku je ku kwashe su ba ni nake dan na yi magana.
Ba za ka kawo na mace ba.
Duk abin da ni ke so a gidan nan ni ke so.
Mun san wayonka, kana so ka kara aure ne. A zo a kawo na mace yanzu, ka fara ido ka cuku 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 haka.
Ni da
Ina? Namiji za mu kawo.
In an kawo ta yanzu ka ringa, in ta je nan ka ringa je, in ta je can ba zai yiwu
ba. Ba zai yi ba.
Ni dai na yi magana ke.
Ba zai yiwu ba.
Ni ke so
Alhaji, ba zai yiwu ba.
Namiji,
Ba za mu kawo na mace ba, ba zai yiwu ba.
Mai taimakon na mace.
Namiji.
Ba za a yarda, Namiji muke so.
Namiji za a kawo. Me yasa ka ce lalle lalle sai a kawo na mace?
An ka gaya muku na mace bai ya wanke mota ne?
Duk abubuwan da mun faɗa a gidan nan aka zai ringa ce mana a'a, a'a, duk namu a'a yake
In ba wai kana da wani lalle lalle dalili ba.
Me za ku yi da namiji ne?
Ba abin da za mu yi, zai yi aikin gida ne.
Kana da dalili da kace a kawo na mace. Kana da dalili.
Aikin gida zai yi.
A'a, gamma ba mai taimakon da zai zo gidan nan Ku za ku dinga
A'a, kawo namiji.
To, Hadiza.
wanke.
Mu yadda ba wanda zai zo.
A ni gaskiya na gaji da aiki, na gaji da aiki, ba zan iya ba.
To za a kawo Za a kawo
namiji. Na gaji da aiki.
Kar mutum ya zo, mutum ya zo mace.
A fata abu da fata?
Ko za ka ba da kuɗin ne?
Kana so ka aure ta ne?
Ba da kuɗi na wani?
Auren ta za ka yi ai.
Auren ta zan yi.
Auren ta za ka yi da Allah.
Zan aure wanda yake Da Allah ku je ku A'a, rashin yadda mana.
Auren ta za ka yi da Allah, ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba da Allah.
Abin da nake so kenan.
Ba za a yadda ba.
Abu ne mu muke so kenan.
Saya tukuna.
Abu ne mu muke so kenan.
A'a, ba wai abin da kuke so
Abu ne mu muke so kenan.
Ba za mu yadda ba.
Lalle kam.
Da Allah girki nake yi fa.
Kun yadda ba ku yadda ba nan Magana.
Ba za a kawo mace ba. Ba za a kawo mace a gidan nan, lalle ba za a kawo mana mace ba.
Ba za a yi ba. Yauwa.
Macen me?
Ba za a kawo ba.
Macen me? Da Allah bari ci gaba da girki.
Namiji muke so, kuma na gaji da aiki. Namiji, ba za a kawo na mace ba. Ba za a kawo ba. Na ce ba za a kawo ba. Namiji muke so.
Idanun ta kamar na
Kana da dalili da kace a kawo na mace, kuma mun sani, kuma ba za ka kawo ba.
Ba ku da dalilin da kuka can kawo na mace a gida?
Saboda ya samu ƙarfi ya yi mana aiki. Ya yi mana aiki.
Zai gwaye ki ne. Kuna jin da wahala ba. Kuna ganin da wahalan da ake ba a gida ko? Su suka ce suna son mai taimako a gidan, na ce to. Haba kullum sai ki zauna a gida ba za su je shago. Ni kuma in dawo daga aiki ba abinci? Na ce gan ma mu samu na macen da za ta dinga yi mu abinci. Mai zai yanzu aka ce a'a bai zai yiwu ba. Ni da abin da ni ke so kenan, da Allah ku ban shawara abin yi. Tar! Sai wahala kullum. Duran uba. Ko kuka ce ga abin da kuke so, ga abin da kuke so, na ce to a kawo mace, mace ta zo tana ta muku.
Namiji.
Ha!
Sunana Aminu Muhammad.
Alaikum salam. Sunana Kasimu Yahaya, kuma na fito daga Nijar, jihar Tawa.
A gaskiya idan aka ce ina matata tana so in samo mata mutumin da zai dinga mata aiki a gida, to zan samo mata, amma sai dai matsalar da yake akwai, kamar yadda ita matata da take cewa ita ba ta buƙatar in kawo mace ce, sai dai in kawo namiji ɗan uwana. To a gaskiya a cikin shari'ar Musulunci babu wannan. Macen ya ita ya kamata ka kawo wa matarka ta dinga koya mata abinci, tana nuna mata yadda za ta yi maka abinci. Domin abin da ya sa na faɗa haka, ana gaya mana in sayi hadis, a cikin hadisi an sanar da mu cewa akwai wasu mutane guda biyu da suke keɓancewa, cikon na ukunsu shaiɗan ne. Waɗannan mutanen ba kowa ba ne ba, mace da namiji ne. To yayin da ta ce in ɗauko namiji in kawo gidana, lokacin da na tafi Lagos ko na tafi Port Harcourt ko na je Abuja ba na nan, to komai yakan iya faruwa. Abin da yake faruwa kenan yanzu. Sai dai zan ba ta haƙuri, ta yi haƙuri in kawo mace. Idan tana tunanin macen da zan kawo zan iya aurenta, ko tana tunanin za ta zame min ta uku, to ba haka nake tunani ba. Idan na tashi ɗauko mace, zan ɗauko mace wadda take tsohuwa, ta tsufa, amma ta iya abinci, za ta motsa nan, za ta motsa nan, za ta motsa can, wadda take ta zama babba ce, ta manyanta, ba wai wadda take ƙarama ko budurwa ba. Kada ya kasance a tsakanin ni da matata tana zargi kamar tsakanina da ita wannan 'yar aikin akwai wani abu da yake faruwa. To wannan hikimar ita ce wadda ya kamata a ce mutum ya yi. Amma mace ta ce wai sai ka kawo mata namiji gida ya yi mata aiki, wannan baya tsari. Dukkan namiji wanda yake yana namiji yake yin irin wannan yunkurin abun, ko kuma matarsa ta tilasta sai ya yi, to da Allah ina bashi nazari, ina bashi kuma nasiha akan ya tsaya yi tunani. Ana samun matsala, ana samun baraka, saboda shedan yakan shiga tsakani, ba abin da ba zai faru ba.
A game da in kamar mace tana son a kawo mata ɗan aiki a gida, kai namiji ne kana so a kawo ma mace, kana son a kawo mace ta taimaki matarka ga aikin gida, ita kuma ta nuna tana son a kawo namiji a gidan.
To lalle kai mai gidan, kai ne ke da gidanka, kuma kai ka kawo ta. A babbar shawarar za ni badawa ita sai dai ta yi haƙuri, abin da kake so shi za ta kawo, duk wani abin da take tsoro sai ta ajiye shi a gefe. Kaga sa tunda musulunci ya bara kake da ƙarfi, to sai ta yi haƙuri bisa ga wannan ƙarfin naka.
Yawwa, to a matsayina naka sai dai ne mata yin wannan hikimar ta yi haƙuri, nisar da ita. Amma idan na tashi kawo mace, zan kawo tsohuwa, zan kawo tsohuwa wadda ta tsufa, ita zan kawo, ba wai wadda take yarinya ko kuma budurwa ba. Wannan baya cikin tsari kwata-kwata. Ko saurayi ko tsoho ko budurwa ko ƙaramar yarinya mai tasowa duk baya ciki, amma ana ɗaukar mace mai aiki a gida wadda take tsohuwa.
Bisa ga abin da kake so shi za a aiki da shi, in ba kai abin da baka so ba a kawo shi a gidanka. Saka ta shawara ta kenan da ita a musulunci ma ya tsara ma haka, har ta kawo maka abin da kai baka yadda ba, yanzu kai za ka kawo mata abin da ko ba su haka za ta hankuri. Bisa ga saboda shawara, saboda kai ne a da gida, kuma dan Allah ya ce ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Wassalamu alaikum, bakin shawara ta kenan.
To, jama'a, kun ji maganganun da aka ce akan masu taimako a gida. Mata, na san wani lokaci aikin gida yana muku yawa. Ku je cefane kuma kamar matan da suke da suna aiki ko kuma wanda suke da shaguna suna buƙatar masu taimako a gida. To, mu duba da kyau. Masu taimako fa suna da abin nan, suna da wurin daɗinsu kuma suna da wanda halin da bai da kyau. Ni yanzu zan duba akan masu taimako ɗin. Kamar a wasan da muka kalla, matan wai su namiji suke so, mijin kuma wai shi na mace yake so. To, daga wasan da muka kalla, mijin wai shi namiji, abin nan, wai na mace yake so ana masu taimako ɗin gida. Kuma matan shi kuma wai ita kuma wai abin nan, namiji take so. To, bari mu duba. Muna kallon wasan kwaikwayo wanda ake ce Nigerian film, Nollywood. Muna gan irin abubuwan da ake dubawa. A ce ga mata, matan aure, a bar ta a gida, a bar mai aiki, mai taimako na gida, su fara hawan juna. Wannan yana yiwu fa? To, na san dalilin abin da zai ce mai gidan shi yana son na mace. Kuma akwai lokacin kuma a ce mai taimako a gida, a ce namiji ya sa masa ciki. Yana yiwu. To, amma ya kamata mu san yadda za mu yi abin nan, mu samu masu taimako wanda ba zai jawo mana wahala a gida ba, wanda ba zai taso da waɗansu matsala a gida, matsaloli a gida. Ya kamata mu san yadda za mu yi da su. Kuma mu duba sosai. Mun ji ana ce wai masu taimako namiji an bar su da yara a gida, yara na mata su je su dinga taɓe-taɓe su. Wannan yana, ko ma na mace ɗin ma dinga taɓe-taɓe yaran. Ana haka fa da masu taimako. Taimako suka zo yi, amma suna waɗansu taimako wanda bai da kyau kuma. Amma ba ni cewa masu taimako ba su da kyau. Abin da nake cewar wai, in za a samu masu taimako, yana da kyau a samu wanda an san, a san su har gida. Ta shawara na kenan. A samu masu taimako ɗin wanda an san su har gida, an san halinsu. Ba wanda aka kawo gida ba, zo su kawo mana wahala a gida, su kawo mana Amma bai da kyau ki bar waɗansu, ki bar wani ya dinga ma mijinki abinci.
Yi ƙoƙari ki ma mijinki abincin shi. Ki samu mai taimako wanda zai miki sharan gidan, wanda zai miki wanke-wanke, wanda zai wanke miki kaya ɗin. A samu masu taimako wanda za su yi wannan. Amma dafa abinci, ki dafa ma mijinki abincin shi. Yana da kyau ki dafa mai abincin shi. Namiji ɗin kuma, in ka ce namiji kake so, ka duba da kyau. Wai zai yiwu kana son a ƙara ma wata mata a gida kuma. Ka duba da kyau, ka duba halinka da kyau, ka duba zuciyarka da kyau. Dalilin meye ne yasa kana so na mace? Mata ɗin ita ma, duba kanki da kyau. Me yasa kina son namiji ɗin? Wani aiki ne zai yi da mace ba za ta yi ba? Duka abubuwan nan mu duba da kyau. Amma ni shawara na nan, in za mu samu masu taimako, mu samu wanda miki komai da komai, za ta miki komai da komai ba, har cikin ɗakin mai gidanki ba. Kar ki saka jikinki saboda kin samu mai taimako ya dafa abinci, ta ma yaran wanka, ta kai ma mijinki abincin shi ɗaki, ta je ta ɗauka kayan mijinki ta kai shi ɗakin shi, ta je ta share cikin ɗakin mijinki. Haba. In za mu ɗauka masu taimako ɗin, ya kamata mu zauna mata da miji, masu gida, mu zauna mu sansanta da kyau, mu duba. Muna so mu kawo namiji, me aikin da zai mana? Shi ne zai dafa mana abinci? Shi ne zai wanke mana kaya? Shi ne zai abin da zai wanke mana mota? Shi ne zai share mana gida? To, muka kawo namiji, aikin nan ne abin, wani aiki zai mana? Muka kawo na mace ɗin, ita ma wata aiki za ta mana? Ita ce za ta dafa abinci? Ita ce za ta wanke mota? Za ta iya mota? Irin abubuwan nan za mu duba, mu zauna mu sansanta da kyau, mu ce to ka a kawo namiji ko a kawo na mace. Don akwai yadda Allah zai ba mu sa'a, mu ƙara gidanmu, gidanmu ya ƙara girma. To lokacin za mu samu masu aiki, masu taimako, za mu bukatan sosai. Amma ya kamata mu zauna mu sassanta, mu san irin da za mu kawo. Kuma shawara na, duka wanda za mu kawo, mu san su har gida, mu san halin su sosai. Kar mu je mu kawo ɓarawo cikin gidanmu ko ɓarauniya. Mu duba da kyau, mu sansanta, mu san su har gida, mu kawo su. To, uwar gida, duk abin da mijinki ya ce fa, abin da za ki bi kenan. Kar ki ce, "A dole a yi naki," ina. Shi ne mai gidan, daga shi sai Allah. Kina ji na? Shi ne mai gidan. Ki ji nashi. Duk abin da ya ce, shi ne za ki yi. To, jama'a, mun zo da ƙarshen satin nan a wasanmu Al'amuran Iyali. To, ni ne alkalin ku na nan na Al'amuran Iyali. Sai na ce kuma, Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu sake kawo muku shawarar da zai sa wanda zai ƙara zaman lafiya a gidajenmu, a iyalinmu. To, na ce na gode, sai mun sake saduwa. Allah ya kai mu sati mai zuwa.
To, mai gida, duk abin da ka ce ne za mu yi, ko ba haka ba? Ko ya kika gani, Hadiza?
To, gaskiya
duk abin da muke so Dama muna son taimako ne, kuma ka ce kai za ka kawo ko na mace, mu mun ce namiji, amma baka yadda ba. To, duk abin da ka ce, ko kuma mu bar ma za mu yi aikin gida da kanmu.
Haka ne. Zan yi da me amfani an jikina? Me amfani na? Zan yi aiki da kaina in dai da kawo na mace ne.
Za mu yi aiki da In dai na mace ne ba za a yi ba, a'a.
A bari zan yi.
To, na ji. Don dama ko kuka cewa kuna son mai taimako. Bai kamata wannan mai kawo rigima ba. Me aikin man da kuke a gida da kuka cewa ba ku da ƙarfin yi ma?
Ƙwarai. A yi haƙuri.
A wanki kaya na shine zai kawo wahala?
A yi haƙuri. Ko kuma kayan kan nan, ka san suna da manyan kaya ne.
Ga wasu ma.
Ko kuma a ringa kawo su masu wanki.
A masu wanki mana. Ba dama kowane sati ana zuwa ana wanke ba. To me na neman mai taimako kuma gida?
To a yi haƙuri. A yi haƙuri, ka ji?
Tallafa ni zaman lafiya nake so.
To ba damuwa.
Kai haƙuri, zan fara yi. Kowane aiki zan yi. Ba zan yi wani magana kuma ba.
Wai kamata mai diba diba ruwa cikin rijiya.
A yi haƙuri, Alhaji.
Ki ɗan rage jiki.
A'a, Alhaji.
Alhaji.
Ba ka so na haka?
Ta yi
Ina so.
To mutanen gida. Salamu alaikum, mun zo muku ne a wannan kari. Dole mata, dole ku ringa ba mijinku tarbiyya. In mijinku ya ce shi ga abin da yana so, kuma aiki guda nawa ne a gida da ba za ku iya ku yi ba, sai kun nemi taimako. In kun sa kanku, in ku haɗa kai, inda haɗin kai da uwar gida da amarya, dole gida sai a yi zaman lafiya. Ko ba haka ba? In kun ce kuna son taimako, in mijinku ya ce baya so, ku yarda da shi haka. In kuna da haɗin kai, aiki ba zai muku yawa ba. Masha Allah.
Ko ba haka? Yawwa. Ni da ja kuma abinci in ci.
Kullum naka dai abinci ne, abinci.
Zan ci abinci a waje?
Abinci ne na ba.
Zan ci abinci a waje?
Za a kawo maka abinci, uwar gida ka kawo mishi.
Za a kawo maka.
Ba ki je ki kawo mu.
A ita ni girki na ne yau, kwana na ne yasa ɗaki na zaka kwanta.
Haka ne, ka san ya kamata yana kallon ka kana ce yana shiga sosai.
Akwai ne fura da nan da yake cikin freezer.
Fura kake so?
Ya fura da nan.
To so da ya baka dan
Yi mana, kin gane.